Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu albarka, muna yi muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Wato jakadiyar Nijar a Ghana, wato Accra, Adama Gazibo, da ministan makamashi da albarkatun ƙasa na Turkiya, wato Alparslan Bayraktar, sun rattaba hannu akan haɗin gwiwa a fannin ma'adanai, musamman zinariya da haƙar da man fetur. Idan dai ba ku mance ba, ita wannan jakadiyar, wadda jakadiyar Nijar ce wadda take Ghana, wato wadda take birnin Accra, wato Adama Gazibo, da ita da ministan makamashi da albarkatun ƙasa wato na Turkiya mai suna Alparslan Bayraktar, sun rattaba hannu ne akan ita wannan haɗin gwiwa da kan fannin ma'adanai, musamman zinariya da kuma abin da ya shafi man fetur. Ministan dai, wato Alparslan, ya ce mun yi imani cewa ta hanyar haɗin arzikin albarkatun ƙasa na Nijar da ƙwarewar fasahar mu ta ƙasarmu, za mu iya yin aiki don cimma manufofi na dogon lokaci, in ji shi minista. Ministar Alparslan kin ya ƙara da cewa fannoni na dogaro na wani tsawon lokaci wanda ke ba da gudunmawa ga jin daɗin jama'ar Nijar da su can kotan Turkiyya kenan. Da haka wannan abu ne mai muhimmanci. Ita rattaba hannuwa wannan na abin da ya shafi yarjejeniya, wani sai magana game da damar jakada tana iya yarjejeniya game da abin da ya shafi wani abin da ya shafi ma'adanai, tunda shi wannan ai abu ne wanda ya shafi ministan ma'adanai da sauransu. To abin da yan uwa ba sani ba, jakada tana iya yin wannan aiki, amma ƙarƙashin jagorancin shugaban ministan ma'adanan, tunda ai yanzu zamani ne ya riga ya canza, komai magana ne kwa magana, to ya kuka da shi da sauran su dai gabaki ɗaya. To da yawa mutane sun sha ɗora aya tambaya, ya ake jakadiya ta iya ƙulla yarjejeniya da ita da wani minista? To kun san kuma yana da kyau ku iya ganewa, ministoci da dama suna yin amfani da wata dama da suka samu. Takan iya yiwuwa lokacin wata dama ce ya samu ya gani bari a tattauna game da wannan abun, saboda shi wannan minista Alparslan kin ya a cikin maganganun da ya ce su sun yi imani cewa ta hanyar haɗin arzikin albarkatun ƙasa na Nijar da ƙwarewar fasaha ta ƙasarsu za su iya aiki domin cimma manufofi na dogon lokaci. Duk da yake mu da Turkiya daman ai idan yan uwa ba su mance ba, ba yau ba muke yarjejeniyoyi, kuma muna girbewa, muna kwashewa, wato ma'ana muna cin amfanin wannan kin. Da haka wannan duk ba na sabon abu. Mutane masu cece kuce da sauransu, ta ya za a yi jakadiya ta iya wannan, jakadiya ta iya tattaunawa kan abin da ya shafi haɗin gwiwa? To jakadiya ita ta wani ɓangare tana wakiltar abin da ya shafi arzikin ƙasa inda tana ƙasashen waje ne. Amma fa muna nuna muku cewa ta fannin da shi shugaban ma'adanan wato ya ba ta wata dama, kuma suna mai da miyo tsakaninsu. To ta wannan hanyoyi duka wannan abubuwa ne masu sauƙi, masu yiwuwa. Da haka fatan dai da muke, Allah dai ya taimake mu. Kamar yadda dai muke ce ma 'yan Nijar, ku tashi tsaye, kun samu shugabanni masu albarka wanda mahalkinsu ko lokaci al'amarin da ya shafi ƙasar ku, kama daga ambasa da sauransu, duka mahalkin abin da ya shafi ci gaban ƙasar ku. Da haka a ci gaba da addu'a, a ci gaba da sa ƙasar Nijar cikin addu'a. Nijar tana ganin ga haske, tana ganin haske game da sauyin yanayi, game da sauyin duka wani al'amura na ci gaba na rayuwa. Da haka a ci gaba da sa ƙasar Nijar da addu'a da manyan kusoshi na gwamnati wanda masha Allah tana taka rawa a zo a gani ta wannan ɓangarori. Da haka a ci gaba da ƙoƙari, a ci gaba da sa Nijar addu'a, malamai a tashi da addu'a. Da haka Allah ya albarkaci ƙasarmu da kuma al'umma gabaki ɗaya. Anan muke fatan Allah ya albarkaci ƙasar tamu baki ɗaya insha Allah. Assalamu alaikum.